Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya ƙagi halittun sammai da ƙasai a cikin kwanaki 6, sannan ya zaɓi wasu kwanaki, ya ambace su da kwanakinsa, ya kuma keɓance su da falaloli masu yawa, sannan kuma ya ambace su da cewa kwanaki ne nasa, kamar yadda yake faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, wa zakkirhum bi ayyamillah, wato ka tunatar da su kwanaki na Allah. Tsira da amincin Allah tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda aka ruwaito yana cewa man dalla ala khairin falahu mislu ajri fa'ilihi, rawahu Muslim. Duk wanda ya yi nuni ko jagoranci zuwa aikata alkhairi, to yana da lada kwatankwacin ladan wanda suka je aikata alkhairin nan. Akan haka ne 'yan uwa muke tunatar da ku dangane da wata rana ko wata yini mai yawan albarka da falala, yinin da Allah yake ‘yanta bayansa daga wuta zuwa aljanna. Na san za ku so ku ji wata yini ce wannan da Ubangiji mai rahama yake ‘yanta bayansa daga wuta zuwa aljanna. To ‘yan uwa, wannan yini ita ce yinin ranar Arafa, yinin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min yawmin aksara an ya'tiqa Allahu fihi abdan minan nari min yawmin Arafa, rawahu Muslim. Babu wani yini da Allah ya fi yawan ‘yanta bayansa daga wuta zuwa aljanna a cikinta kamar yinin ranar Arafa. Muslim ne ya ruwaito shi. Akan haka ne ya ku ‘yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta wa duk wanda bai samu damar zuwa aikin hajji ba, to ya azumin ranar Arafa. Domin yin azumin ranar Arafa ga wanda bai samu damar zuwa aikin hajji ba yana kankare zunuban shekara biyu, shekarar da ta wuce da kuma shekarar da za ta zo. Kamar yadda Muslim ya ruwaito daga Abi Qatadata yana cewa an tambayi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da azumin ranar Arafa, sai ya ce yana kankare zunuban shekarar da ta wuce da kuma shekarar da za ta zo. Hakanan Ibn Majah ya ruwaito hadisi wanda Albani ya inganta shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sama yawma arafata ghufira lahu sanatan amamahu wa sanatan ba'dahu.
Wani zai iya tambaya cewa shin da yinin Arafa da kuma yinin ranar Ashura wacce ce tafi falala? Amsar da za mu ba mai wannan tambayar ita ce, ko shakka babu yinin Arafa ta fi yinin Ashura, domin azumin ranar Arafa tana goge zunuban shekaru 2. Wasu malamai suna cewa, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin littafinsa Al-Bada'ilul Fawaid, ita yinin Arafa ta faɗo cikin wata mai alfarma, wato watan Zulhijja. Shi kuma watan da ya zo kafin shi wata ne mai alfarma, wato Zulƙada, kuma bayansa wata ne mai alfarma har wa yau, wato watan Muharram. Saɓanin ranar Ashura wanda shi ya zo ne kawai cikin watan Muharram. Wasu kuma suna cewa ita ranar Ashura an danganta ta ne da Annabi Musa alaihi salam, ita kuma ranar Arafa an danganta ta ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ta fi falala, domin an danganta ta ne ga wanda ya fi kowa daraja da falala a wajen Allah, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma suna cewa ai ita ranar Ashura rana ce da Allah ya cika ni'imarsa ga Annabi Musa ta hanyar kuɓutar da shi daga wajen maƙiyinsa Fir'auna. Ita kuma ranar Arafa rana ce da Allah ya cika ni'imarsa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta hanyar cika masa saƙonsa da kuma addininsa. Muna roƙon Allah ya bamu daman ganin wannan rana ta Arfa, ya kuma bamu ikon azumtarsa. Allah kuma ya karɓa mana ibadunmu. Amin. Wassalamu alaikum.